أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta Alwilaya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum muna tare da malamin da ke gabatar da wannan shiri mai albarka, Hujjatul Islam Malam Ibrahim Abdullah. Algabata malam, muna muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wanda yake gabatar mana da shirin a ingantacciyar hanya. To idan ba a manta ba, mun tsaya ne a cikin asifatul khabariya, yayin da Ibn Taimiyya ya nace cewa Allah ta'ala yana da siffofi waɗanda yake barizai irin na sauran mutane, kamar hannu, kamar su kafa, su fuska da sauransu. To insha Allah za mu so mu ji matashiya daga kan wannan, sannan sai mu ɗora. Allah shiga ta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وأنيس نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد.
الحمد لله. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙare mana baiwa da raya mu da ƙara sada mu da ku a cikin wannan shiri namu.
Alhamdulillah.
Na'am, kamar yadda bayani ya gabata, mun kasance muna magana akan asifatul khabariya, wanda kuma muke fatan insha Allahu a yau ya zama na mun karkare da magana akan asifatul khabariya, kuma ya zama na mun shiga cikin wani maudu'i din daban.
Na'am. Mun shiga To da kyau, to da kyau.
Na'am. To kamar yadda dai muka faɗa a baya cewa Ibn Taimiyya da ma waɗanda suke bin tafarki irin nasa, wato sun tafi akan cewa ita siffofin nan, duk inda aka yi magana, aya ko ruwaya ta ce akwai hannu, to fa akwai hannun nan.
Na'am.
Wani irin hannu? Mun karanto ruwaya yadda suka faɗa, suka ce gashi hannu ne menene. Daga ciki ma akwai aya da suke karantowa na Allah da yake faɗan cewa khalaqtu biyadi, yana magana akan Annabi Adam, cewa Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Har anan Ibnu Taimiyya yake cewa ai shaiɗan ne yake sanya ta'ali akan wato Iblis, ya ce ana khairun minhu.
Sai suka ce To.
An ce da shaiɗan yi wa Annabi Adam sujada, sai shaiɗan ya ce la, ba zan yi masa sujada ba. Ya ce menene? Saboda me? Ana khairun minhu, na fi shi. Domin me? Ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Tin.
Ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu. To don haka sai a nan Ibn Taymiyyah abin da yake nuna, yake cewa Allah da yake cewa ma mana'aka an Allah tasjuda lima khalaqtu biyadi.
Na'am.
Me yasa abin da na halitta da hannu na ba za ka yi masa sujada ba? Sai ce wannan khalaqtu biyadi ɗin nan, na halitta da hannuna ɗin nan, to ai hannu ne.
Irin ƙuru-ƙuru irin
Yake ce ai ba ya kudura ba ne. Ta ya za ka ce kudura ne? Ya ce domin idan ya zama da kudura ne, to shi ma da aka halicci shedan da wuta, da me aka halicce shi? Ai da kudura aka halicce shi. Saboda nan Allah yana son ya nuna fifiko na Adam akan Iblis, shine ya ce me isa abin da da hannuna na halicce shi Ba za ka yi masa sujada ba. Na haka sai ce ka fassara shi da cewa wani ni'ima ko kuma ƙudura ko wani abu, ya ce wannan ma ya ce babu wannan a larabci.
Ƙudura.
To amma wani abu da ya ɗan ja hankali na a cikin wannan magana, ya ɗan birge ni, shine cewa da ya kawo wannan magana ɗin cewa wannan Allah ya faɗa da hannunsa ya halicce shi, don haka hannu ɗin yana nuna fifikon Adam akan Iblis, saboda mai hannun Allah, Allah shi ya sa hannunsa ya dadda ya kwakwaba ƙasar nan ya ƙeƙƙera sura annabi Adam.
Ahsantu. Da kyau malam.
A irin wannan magana ɗin ta abana malamai Ahlus sunna suka ce a'a, yadi ɗin nan bi ma'anar ni'ima wa bi ma'anar qudra.
Subhanallah, ta Ibn Taymiyyah.
Ya ce a'a, ana nufin ni'ima. Ya ce a'a, kai hannu fa ake nufi, saboda wannan yana tabbatar da fifikon Adam akan Iblis. Don haka shine sai yake cewa to wata aya ya janyo a gurin.
Na'am. Na'am.
Ga asalin waccan aya ce ka ma mana'aka an tasjuda ba Allah ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadi astakbarta am kunta min al'alin.
Na'am. Na'am.
Me yasa, me ya hana ka kayi sujjada ga abin da na halitta da hannuna? Shin kayi girman kai ne ko kana cikin wasu mutane ne maɗaukaka wanda suka fi Adam?
Na'am.
Ko yake cewa to kaga wannan ba za a fassara shi da wata magana ni'ima ba ko wani magana ƙudura. Yake cewa ma babu ma hankali a ciki, ta ina za ma a fassara wannan magana ɗin da ni'ima ko da wani abu? Shine sai yake to maganar da ta ɗau hankali na a ciki shine ya kawo magana cewa na farko ya faɗi magana guda biyu kamar yadda na ƙara faɗa.
Na'am. Na'am. Da kyau. Da kyau malam.
Yake cewa a nan da Allah yake cewa la yakunu nan ba yake ta wa yuqalu li ahli bid'a, za a ce da yan bid'o'i lima za'amtum anna ma'ana qawlihi bi yadai ni'mati az'amtum dhalika ijma'an aw lughatan fala tajiduna dhalika fi ijma'in wala fi lugha.
Na'am. To. To.
Yace idan ka ce wai lima khalaqtu bi yadi, wai yadi din yana nufin me isa ba kai wa wanda na halitta da ni'imata ba.
An ba ta ni'ima ko aha.
Ma'ana halitta idan Allah ya taimake ka, idan Allah ya halicce ka, ai ni'ima ya maka da ya halicce ka.
Haka, haka.
Sai yake cewa to kaga, sai ya ce to sai mu ga dan bid'a.
In ji Ibn Taymiyyah.
Waye dan bid'a? Wanda ya ce a'a hannun nan yana nufin ni'ima ko yana nufin ƙudura, ba yana nufin alyadul jariha ba, ba yana nufin hannu irin wannan.
Ba hannu. Aha.
Na'am, suna cewa hannu ba kamar sauran hannuwa ba, amma dai bil akhir menene?
Haka.
Hannu ne dai. Ko mun yi bayani muka ce hannu kowane jinsi na halitta akwai yanayin hannunsa.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
Na'am, shine sai yake ta to sai mu ce da dan bid'a da ka ce wannan khalaqtu bi yadai bi ma'ana bi ni'mati, wato hannuwa na guda biyu na halicce shi bi yadai.
Na'am. Haka.
Na'am. To ya ce idan ka ce lima khalaqtu bi yadai ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, me ya hana ka kai sujjada ga abin da na halitta da hannuwa na guda biyu? Sai yake cewa idan ka ce wannan hannuwa na guda biyu bi ma'anan ni'ima, yana nufin ni'ima. Sai ce to kai dan bid'a sai mu ce maka, me za mu ce maka? Sai mu ce kana son ka ce wannan da ka ce fassararsa ni'imati ne, ijma'i kake son ka ce?
Cewa kowane dukkan malamai
Ko kuma kana son ka ce a lugha ta larabci yad bi ma'anan ni'ima?
kenan, ko
Kana son ka ce a harshen larabci yad tana da ma'anan ni'ima ne?
kamar a ce wani malamin luga ya faɗi haka kenan misali.
Kana son ka ce haka? Sai yake to ba ɗaya bare kanwa biyu.
In ji shi Ibn Taymiyyah
Ibn Taymiyyah ce to in kana son ka ce ijma'i ne, al'umma ba ta yi ijma'i ba.
ya kore. Na'am.
Ya ce kuma in kana son ka ce a lugha haka yake ba haka yake ba.
Da kyau.
Yake cewa qalu qulna dhalika min al-qiyas.
To.
Ka yi qiyasi ne, qiyasi ne. Menene qiyasi ɗin nan?
Aha. Ya kwatanta.
Ya barakallah.
Eh.
Wani wato kai shaci faɗe shi dai da yaren da kowa zai gane, shaci faɗi kai.
La ilaha.
Wannan ma'ana ta fi fitowa ko? Kai shaci faɗi ne. Yake cewa qila lahum min aina wajadtum fil qiyas anna qawla Allah azza wa jal khalaqtu bi yadai la yakunu ma'anahu illa ni'mati. Ta ina za ku fassara wannan khalaqtu bi yadai a ce yadai din ma'anarsa wai ni'mati? Yake ce wa min aina yumkin an ya'lama al-aql An yufassira lafzahu kaza wa kaza. Yace ta ina hankali zai sanya fassara cewa biyadai wai dan zaka tsarkake wani Allah, sai ka ce khalaqtu biyadai bi ma'ana ai khalaqtu bi ni'mati. Yace yake cewa wannan ba maganar hankali ba ce.
Duk wani iskalin Ibn Taymiyyah ne.
Ashkalin Ibn Taymiyyah ne. Haka da yawa abin yake. To nukɗar da nake son na zo kanta nan, ya kore ijma'i ɗaya, sannan ya kore lugha.
Da kyau. Aha. Kenan wato inda zai yi a samu wani malami ya faɗa, kenan za mu ce Ibn Taymiyyah a nan ya saba magana Ibn Taymiyyah kenan.
Aha, barakallah. Shi abin da Ibn Taymiyyah yake son ya ce, kai yanzu da zaka zo, ma'ana kai dan bid'a wanda zaka zo ka ce zaka fassara mana yadai a nan bi ma'anan ni'ima, sai ce to daga ina ka samo?
Da ma'anin
Shin ka samo ne a ijma? Ma'ana malamai ne suka yi ijma'i suka ce na'am, ma'ana khalaqtu bi yadai yana nufin menene? Yana nufin bi ni'mati. Ko kuma a'a, a lugar larabci, a yaren larabci, in aka ce biyadai za a iya fassara ta menene? Da ni'maci. Sai ce ba ɗaya.
Wato malam, da za a samu ɗaya ɗaya a cikin wannan abubuwa biyun, da zai ƙaryata maganar Ibn Taymiyyah kenan.
Na'am. Barakallah. Barakallah. To amma a ita asalin magana ce ba daidai ba.
Ahsantum malam.
Waye ya ce idan za mu fassara yanzu misali duk abin da al'umma ta tafi a kansa ijma'i ne?
Gaskiya fa.
Bi ma'ana ma'anar wannan magana tana nufin ba za mu fassara kalmar biyadai da bi ma'anar ni'ima ba sai idan an sami ijma'in malamai.
Dole sai idan an yi.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai idan a lugha haka ana ma'anan yadai mufrad ɗinta, wato muradif ɗinta. In aka ce misali da za a ce maka ma ma'anar insan, ma ka ce al-insan yani bashar, ko ba me ma'anar insan, sai ka ce muradif ɗinsa al-insan, yani tafsir lugawi, ko ba haka ba ne?
Haka. Turadifuha. Na'am. Na'am.
Tafsiri ne luga da kalma da kalma, ko muradif ɗin insan shine menene?
Haka. Haka. Haka.
Bashar, ko ba haka ba ne?
Bashar. Na'am.
Kamar yadda asad yake da su, zaki yake da sunaye da yawa, ana ce masa asad, ana cewa gadanfar, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Haka.
Yake ce to shin a larabci idan aka ce yad, muradif ɗinsa ni'ma kenan? Tambaya kenan. Mu kuma ni kuma tambaya ta shine, shin daman ita ana fassara abu wajibi ne lallai na farko sai ijma'i ya tafi, duk abin da al'umma ta tafi a kansa a ijma'i ta tafi?
Dole. Lalle ba haka ba ne.
Akwai ikhtilafat, wancan ya faɗi kaza, wancan ya faɗi kaza, amma ala ayyi halin ƙofa a buɗe take.
Akwai abubuwa da yawa ma wanda yake musallamat na addini. Haka.
Ni kai wancan, sai mutum ya zo ya duba ya ga iya abin da iliminsa ya kai shi tsakani da Allah, sai ya karɓa ya amfani da shi.
Ahsantum.
Abin shine cewa shin ba dole ba ne idan za a fassara abu ko a ce ga ma'anar da ta dace sai an yi ijma'i akan wannan.
Haka.
Kusan abubuwan da ake ijma'i a kansu idan muka kalla su ‘yan kaɗan ne akan abubuwan.
Su suka fi ƙaranci.
Wato da za mu zo mu ce a musulunci ba za a karɓi abu ba sai an yi ijma'i, da mun yarda abubuwa da yawa mafi wato kamar 70% ko 80% na wato darussan musulunci duk sun zube, saboda mai ba ko ba masalar da za ka ɗauko sai ka ji Malik ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza.
Da yawa gaskiya ne. Ko ma fiye. Ba komai ne aka yi ijma'i ba.
Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Abubuwa da ba haka nan akan ɓangaren aƙida ne. An asha'ira suka ce kaza, sai ka ji mu'tazila sun faɗi wani abu, sai ka ji wasu masu sun faɗi wani abu daban, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne malam. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Don haka ba sharaɗi ba ne idan za mu fassara yad da ni'ima ba ya zama cewa akwai ijma'i.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Sannan ba akwai ba sharaɗi ba ne idan za mu fassara na'am. Yanzu idan ka zo ka ce asad, shin muradif ɗin asad insan kenan?
Oh.
Kalla, har abada muradif ɗin asad a lugha ba insan ba ne.
Sam sai dai. Haka.
Amma asad takan zo a fassara ta da me? Da mutum.
Da mutum in ya zama shuja.
Saboda me? Idan suka ya zama wani jarumi ne, sai aka ce ai zaki yana zuwa ya huta ya sallah a gaban kowa.
Haka. An san mutum ake nufi.
A an can mutum, a wani jarumi ne, wala Allah ga wani azzalimi can ya hana a yi sallah, sai shi ya zo alwala ya jarumta sai ya sallarsa.
Ba dabbar daji ba. Yayi jarumta.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
To don haka ba sharaɗi ba ne. A akwai idan aka samu wata fuska da wannan abin ya kama da wannan, ko kuma akwai wata ƙarina.
Na'am.
Ibn Taymiyyah ma ya yarda da wannan. Idan ga ma'anar lafazi.
Haka.
Ko ba haka ba? Amma ga wata ƙarina da ta hana a yi amfani da wannan ainihin ma'anarsa ta zahiri, to sai a karkatar da shi, sai a yi amfani da shi a wannan abin nan ɗin ta ƙarina.
Mm. Mm.
A taƙaice, ba sharaɗi ba ne in za a fassara wata ma'ana da wata ma'ana sai an sami ijma'i.
Na'am. Mm. Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, fassara kalma da kalma ba sai in muradif ɗinta ne a lugha ba, domin abu yana iya kamanceceniya da wani abu ta wata fuska, sai ya zama na an bashi wannan ma'ana saboda wata ƙarina a gefe.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, akwai wata ma'ana da ya faɗa, sai ke cewa, Ibn Taymiya yake cewa, don haka kai a ina ka samo kaza wa kaza, ma'a anna ra'ayna Allah azza wa jal qad qala fi kitabihi an-natiq ala lisani nabiyyi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ya faɗa a littafinsa.
ماذا قال؟
Wannan littafin wa aka saukarwa?
Yeah.
Allah ya saukarwa annabinsa ne Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Me yake cewa? Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Allah ce ba mu aiko wani annabi ba face da harshe da yaren mutanensa.
Da harshen. Yawwa.
Me Ibn Taymiya yake son ya ce? Yana son ya ce maka ma'anar yad a lugha ba ma'ana ba tana, an aka ce yad hannu, muradif ɗinta, wato kalmar da take mai kama da ita, ba insa ba, ba ni'ima ba ce.
Yawwa. Mm. Mm.
Mun faɗa amsar wannan, muka ce na'am, amma ƙarina takan iya zuwa sai mu fassara, saboda wace irin ƙarina ce tamu? Zatin Allah ya wuce ka fassara shi ka ce da hannu.
Mm. Ya wuce nan.
Allah ba shi da buƙatar hannu.
Ya wuce nan.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Na'am, in ka fassara shi da ni'ima da ƙudura, ikon Allah, duk wannan abu ne wanda ƙarina za ta me ƙarinan mu girman zatin Allah ya wuce haka.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Lalle kam, lalle.
Na'am, sai Ibn Taymiya yake cewa domin Allah ya ce ko ba wani annabi da Allah ya tura face sai da harshen mutanensa.
Lalle. Mm.
Don me in ba in da za a aiko wa mutanen Najeriya misali baca ne misali, ya zo na fici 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 ɗinsa na can, me za su fahimta? Ba za su fahimci hakan.
Ina ba ina
Aka ɗau wani bahaushe aka kai shi cikin canawa, ba sai fahimci komai a wajensa.
ya fara wa'azi.
Aha, don Allah da sai duk mutanen da Allah zai aiko musu da annabi, sai aiko musu da wanda yake magana da irin yarensu don su fahimce shi.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To don haka wannan yana son ya ce maka ne, ba za ma'anar yad hannu ba tana da ma'anar ni'ima ba ne. Mu kuma muna son mu ce Larabawa ɗin nan da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsu, idan ka gaya musu wannan magana sun fahimci me ake nufi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba
Na'am, ana faɗar yad a ce, aka ce li fulan alayya yad, wane yana da hannu a kaina, bi ma'ana yana kyautata min, ya min wata baiwa, ya min kyautayi.
haka. Haka.
A Larabawa suna haka kafinsa da lokacinsa da bayansa.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Shine abin da muke ƙarfafa cewa wannan aya ta ja hankalina.
Gaskiya ne.
Ban taɓa zaton a wannan bigire ɗin zai kawo ainihin ita wannan aya ɗin ba.
Gaskiya ne.
Na'am, lallai kam lokacin annabi in aka faɗi haka, lallai Larabawa da duk waɗanda suke bisa da waɗannan ƙarina ɗin, ƙarina ake kalla.
Haka. Mm. Haka.
Ko ba haka ba? Ana fuskantar lallai yadda ɗin nan ba tana nufin min, duk da ba mu zo ba da amsa ba, amma wannan nukuɗar ta ja hankali, ya kamata ne a kalle ta.
Ƙwarai. Lalle. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kuma wani abu na biyu da ya ƙara a nan shine sai yake da yake cewa wannan mas'alar ɗin ita ma ba ta hankali ba.
Haka. Mm.
Min aina wajadtum, ko ba haka ba ne?
Yawwa. Haka.
Yake cewa min aina wa min aina yumkin an ya'lama al-aql.
Na'am.
Hankali ta ina zai ya san yadda zai ya san zai fassara wannan lafazin da kaza, ya ce wani ni'ima ko kaza.
Na'am.
A bi ma'ana ita wannan magana ɗin ba magana ce ta hankali ba, ko ba haka ba ne?
Mm. Haka.
Kamar inda yake faɗa a nan, yake cewa, yana faɗa a nan ga inda yake cewa zahaba a'immatuna ila anna al-yadayn wal aynayn wal wajh sifatun thabita lirrabb. Yace a'imman mu sun tafi akan, kaga shi ma ba ijma'i yayi da awa a nan ba, a'imma ɗin su ya faɗa, domin mun faɗa a baya, mun faɗa ko don haka abin da nake, kaga wannan ya warware wancan magana, ina kuka sami ijma'i?
Na'am. Ƙwarai kuwa, wani ɓangare ne. Mm.
A kai ma maganar ka da ka tafi ba ijma'i ba ce, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa gashi. Ya ce a'immatina kenan banda na wasu.
Barakallah. A nasu kenan, nasu ma'ana irin, ko ba haka ba? Suka ce ila ithbati sam'i duna qadiyyati al-aql.
Na'am.
Wato wannan magana ɗin cewa Allah yana da hannu da barin ƙara karanta.
Haka.
Zahaba a'immatuna ila anna al-yadayn wal aynayn wal wajh sifatun thabita lirrabb. Yace a'imman sun tafi akan cewa hannaye da idanuwa da fuska siffofi ne da suka tabbata ga Ubangiji. Wasabilu ila ithbatiha as-sam'. Idan ta yaya za mu tabbatar? Kawai ji ne, aya ta ce, ruwaya ta ce. Ya ce duna qadiyyati al-aql.
To.
Ba mas'ala ce ta hankali ba. Hankali ba shi da ikon ya zo ya ce Allah ba shi da hannu, ko ba zai yiwu Allah ya zama yana da hannu ba, ko kuma ba zai yiwu kaza ba. Ya ce kawai ji, in ruwaya ta ce to yana da hannu, to yana da hannu, yana da kafa, to yana da kafa, yana da fuska, yana da fuska.
Shikenan.
Abin da yake faɗa kenan.
Allah.
Wallazi yasihu indana hamlul yadayn ala al-qudra wa hamlul aynayn ala al-basar wa hamlul wajhi ala al-wujud, qala sahibuhu Abul Qasim an-Naisaburi. Wannan inda zai kawo masa inda wato inda da yake faɗa wani, afwan, wato ainihin ita maganar ta kamar yadda muka faɗa a gaba, shi Hakimun ne sabuwar dalilin kawo wannan magana ɗin can Ibnu Taymiyya, kai ma maganar da ka faɗa ba ijma'i ba ne.
Haka. Haka.
Afwan, can nan hakimun ne sahibu Abul Qasim an-Naisaburi shine yake cewa waɗannan sifofi sun tabbata ga Allah, amma menene hannu tana da ma'anar me?
Na'am. Haka.
Alƙudura. Amma ido kuma yana da ma'anar menene?
Yawwa.
Gani. Ma'ana ba Allah yana da ƙwayar ido, a'a, ba Allah yana ganin abin gani, ko ba haka ba?
Gani. Haka. Na haka. Haka.
Sannan kuma fuska kuma bi ma'ana wujudullah, wa yabqa wajhu rabbika, Allah baya karewa, ko ba haka bane?
Na'am. Rabbika. Ƙwarai, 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 ƙwarai. To insha Allah.
Sai Abul Na'am, sai na'am, sai Abul Qasim yake faɗan wannan.
Haka ne. To na'am, na'am, na'am. Ƙarasa cikin minti ɗaya.
Na'am, to wanda shi kuma inda Ibnu Taymiyya yake Nana cewa, yake cewa la, wannan ba mas'ala ce ba za yan bid'an kenan a wajensa, ko ba haka ba?
Haka, haka.
Wanda ya fassara da wannan to dan bid'a ne.
Haka. To.
Na'am.
To insha Allah, idan mun dawo hutun rabin lokaci sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko malam?
Na'am.
To insha Allah ƴan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka, nan muka kawo rabin lokacin wannan shiri namu. Insha Allah sai a zama na gaba za mu bar ku da wannan sai mun dawo. Insha Allah. Assalam. To alhamdulillah ƴan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka tafi insha Allah. To za mu ɗora akan bahasin da muka ɗauko insha Allah. Allah ta sai mu ɗora ko saboda kar mu ja lokaci.
Na'am.
Eh.
To kamar yadda muke ta bayani kafin ɗan tafiya wannan gajeren hutu, shine cewa muka faɗa cewa ga waɗannan, na'am, wannan ma'anar magana ta bayyana.
Na'am.
Ashe idan za mu fassara wani abu ko za mu tafi akan wani ra'ayi, ba sai an yi ijma'i ba.
Dole, gaskiya ne.
Domin wannan ya nuna ashe kai kanka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah abin da ka tafi akan sa kai ma ba akan ijma'i ba ne.
Shi ma ba kan ijma'i ya dogara ba. Ƙwarai, mutum ya ce a'immatuna.
A barakallah. A ko da yake na faɗi wannan magana da ya ce zahaba a immatuna, wannan sahibu Abul Qasim, qala sahibu Abul Qasim Naisa, Abul Qasim Naisaburi ne ya faɗi wannan magana.
Eh. Haka, haka.
Ma'ana shi Abul Qasim Naisaburi ya tafi akan cewa wannan hannu ba za mu fassara shi akan hannu ba, ƙudura yake nufi.
Haka, haka.
Ido kuma ba za mu fassara shi da idanuwa irin na mutane ba, za mu fassara shi da menene?
Ƙuru-ƙuru ba. Kallo.
Akan gani ne. Allah duk abin da ya gani, abin gani Allah masaninsa ne, yana ganinsa, ko ba haka ba?
Na'am.
Kuma wajhu ɗin nan ba fuska ba ne, yana nufin samu, Allah mawjud ne, samamme ne a koda yaushe.
Haka. Na'am. Na'am.
To a taƙaice don haka shine, amma don haka shine shi kansa Ibn Taymiyya ya yarda da cewa idan an samu ga kalima, kaga can mun ba da hujjar ta kan ijma'i, shi ma ba kan ijma'i ya tafi ba.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Barakallah. To abu na biyu kuma a lugha, na'am, idan aka samu ga kalmar asad, zaki, in dai babu wata karina, babu wani ko da yake ina ta cewa karina, watakila masu jin masu ce menene karina?
Ƙarina, eh.
Abin da ake nufi karina shine idan da za mu ce zaki mai shiru, to me ake nufi zaki ɗin nan?
Haka.
Wannan dabbar ta daji.
Dabba ta daji.
Amma fa idan muka ce kamar yadda na kwatanta wannan misalin da yawa, muka ce ai kawai sai zaki ya zo ya ɗau butar ya yi alwala kuma ya sallah, Ba haka ba ne?
An san cewa wancan ba ne.
A kaga daga cin wannan shi ake cewa karina, iri-irin waɗannan. Ma'ana a faɗi wata kalma amma sai a faɗi wani yanayi, wannan yanayin sai ya nuna cewa fa wannan kalmar ba tana nufin ainihin ma'anarta ta asali ba, to ba za a fassara ta da ma'ana. Me abin da ya nuna wannan zaki a nan ba yana nufin zaki na asali ba, saboda zakin asali baya zuwa ya ɗau buta ya yi alwala ya yi sallah, ko ba haka ba ne?
Na'am. An san cewa baya alwala ya sauran haka, haka, haka,
Yana can yana iya ci wancan a guje ya cinye wancan, haka zakin daji yake.
haka, haka ne. Wato a cikin maganar za a gane abin da ake nufi.
Barakallah. Wani lokacin kuma ita ƙarina a hankali take.
Haka. Na'am.
Ya a hankalce za ka ga hankali zai ga cewa wannan abun ba zai yiwu ba.
Haka.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Wani lokacin ƙarina aqliya ce, wani lokacin ƙarina haliya ce, kamar yadda sun kawo misalsalo da Allah yake cewa was'alil qarya, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai. Haka ne. Haka. Lalle, lalle.
Aka ce ka tambayi alƙarya. To yanzu wasu alƙarya, ka tambayi alƙarya, alƙarya mutum ce da za a tambaye ta zai je ce ya kai garin nan me alƙarya, me alƙarya?
Gaskiya fa.
Alƙarya ana nufin wani fili ne watakila da duwatsu a ciki, watakila da wasu koguna da bishiyoyi a ciki, shine alƙarya, ko ba haka ba?
Haka. Haka. Haka.
Amma was'al alƙarya sai ka ce ai bi ma'ana was'al ahlal qarya, ka tambayi mutanen alƙarya din.
Ahlul qarya. Ahlul, na'am.
Aha, dan a hankalce hali din ce ƙarina din ita ce hali, wato ainihin wanda suke cikin gari su ne za a iya tambaya, ba mutane.
Na'am. Na'am. Haka.
To amma sakamakon su suna cikin alƙarya ne, to a harshen larabci ba laifi dan an ce wasu alƙarya, ka tambayi alƙarya, bi ma'ana ka tambayi 'yan alƙarya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi kansa Ibn Taymiyya ya ce eh, idan da ƙarina ku ba za a iya wato ɗauke ma'ana asali a fassara ta da wata ma'ana.
Na'am. Na'am.
Kaga inda yake ta fa in qala qa'ilun ma ankartum an yakuna qawluhu mimma yani alam yarau, zan karanta ayan ne, awalam yarau anna khalaqna mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun.
Na'am. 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 Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To wannan ayar nuktar da take so mimma amilat aydina, wai shin ba su ga daga cikin abin da hannunmu ta halitta, hannunmu ya halitta, wato hannuwanmu suka halitta nan, wai hannuwanmu suka halitta ɗin nan an'aman, wato ba su ga irin dabbobi, wato raƙuma, shanu, dabbobi, wato tumakai da awaki da irinsu. Allah ya ce hannunmu ce ta hannayenmu ne suka halicci waɗannan abubuwan. Sai ce to aidina ɗin ya ce idan kuka yi inkarin mu fassara ta a matsayin hannu hannu dai, sai ya ce ba za mu fassara ta alal majaz.
Na'am.
Qila lahu hukumu kalamillahi ala zahiri. Duk wanda ya gaya mana haka sai mu ce ba za mu fassara shi akan wata ma'ana daban ba, domin hukuncin maganar Allah akan zahirinsa za a fassara shi.
Aha. To.
Sai ce wa haqiqatuhu wa ala zahirihi wa haqiqatihi, za a fassara shi akan yadda yake ɗin nan hannu hannu.
Mhm. To fa.
Sai yake cewa wala yakhruju shay, wannan nukutan nake so na zo, wala yakhruju shay'u an zahirihi ila al-majaz illa bi hujja.
Haka. To.
Babu yanda za a yi ga ma'anar abu ka fassara ta da wani abu sai da dalili.
Ahsantum.
Barakallah, barakallah.
Ahsantum. Ahsantum.
Bi ma'ana a iya nan za mu ce ashe ka yadda kenan idan ga haƙiƙar abu sai muke da wani dalili za mu iya fassara shi ba da zahirinsa ba.
Yawwa.
To me haƙiƙan ma'anar? Muna cewa girman zatin Allah.
Ahsantum.
A hankalce ba zai yiwu a ce Allah yana da gabbai, domin zai sa ya zama to Allah kenan mabuƙaci ne.
Haka.
Na'am, za mu zo kan wannan magana, zai zama murakkab.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala hankali, duk da cewa Ibn Taymiyyah ya ce ba mas'ala hankali ba ce, to amma kuma a wani ayatan da ya kawo yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, da ya ce ba wani annabi da muka aiko face sai da harshen mutanensa.
Haka. Mutanensa.
Sai ya ƙara cewa wa qala subhana, Allah subhanahu wa ta'ala ce afala yatadabbaruna alquran.
Aha.
Ah, barakallah. A can Ibn Taymiyyah ya ce wannan mas'ala ba ta hankali ba ce.
Ahsantum. Ahsantum. Aha. Aha.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya ce bari ka ji abin da ya ƙara cewa wa min aina yumkin an ya'lama al-aql an yufassira lafzahu kaza wa kaza. Ta ina hankali zai iya fassara wannan lafazin da kaza da kaza?
To gashi an kawo
A ce abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa kenan. Ko ba haka ba?
nan kuma Allah.
Nan kuma da yake kawo wannan aya ɗin, sai yake cewa afala yatadabbaruna alquran.
To da me ake tadabburi?
Wai wato ita wannan aya da Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, wato abin da yake da muhimmanci shine tadabbur ɗin nan. Ai akwai gurare daban-daban da ta zo, ina fiye da watakila guri biyu ne ko? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Na'am.
Wannan a cikin suratul Nisa'i kenan, aya ta 82.
Na'am.
Akwai a cikin kuma suratul Muhammad aya ta 24, yana ce afala yatadabbaruna alquran, sai ya ce am ala qulubin aqfaluha.
Na'am. Am ala qulubin aqfaluha.
Bi ma'ana Allah subhanahu wataala yana cewa mitin, wato mu bibiyi Qur'ani nan, mitin tintini, mu kalle shi da hankulan mu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da a ce akwai ba wannan alqur'ani din ba daga Allah ba ne, da mun ga sabanin.
Haka. Haka.
Barakallah. Musulunci, addinin musulunci, alkur'ani addini ne yake kiran masu hankali, kuma kullum yana magana ne da masu hankali yake ba.
Haka. Hankali.
Afala ta'qilun, shin ba kwa sa hankali ku yi tunani ba?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A mas'ala ta addini mas'ala ce ta hankali.
Su ulul albab.
Ulul albab.
Inna fi dhalika al-ayati li ulil albab.
Li ulil albab, liqaumin yatafakkarun.
Liqaumin ya'qilun.
Liqaumin yaqilun. Duk waɗannan abu kullum alƙur'ani yana faɗa a tintintini.
Ya ta ta'kidi.
Bi ma'ana in abu mu zo mu fassara ne mu ce afala ya tadabba. Allah da yake cewa ɗin nan, wato yana da Allah ya ce ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ar-rahmanu alal arshi stawa. Aka tsaya kai hankali, kai tunani, hankali a hankashin Allah bai ta'tilin hankali ba, bai ce hankali ba shi da fa'ida ba, a'a, ya ce afala ta'qilun.
Ina. Ahsantum.
Magana mai muhimmanci sai Allah ya kawo ta da menene?
Da hankali. Magana.
Liqaumin yatafakkarun, liqaumin yatadhakkarun, yadhakkarun, ya'qilun, afala ta'qilun. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka, haka.
Dan haka ashe a nan mas'ala din shi ma nan Ibn Taymiyyah sai ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa tadabbur? Ba ma'ana yani la yatafakkaruna fil qur'an wala yatadabbaruna ayatil qur'an.
Haka.
Ko ba haka ba? A bibiyan hanyoyin Qur'ani ana gani yanzu Allah ya ce biyadi shi kenan, a ce lalle sai da hannu.
Gaskiya ne.
A hankalce din shi ne wajibi dole sai ya zama hannu kenan hannu.
Kuma malam ai akasi yayi gurin da ya kamata ya ce hankali ba zai iya riska ba, abin kamar misali abin da shafi zatin Allah, sai ya ce a'a, kawai dole a kutsa kawai.
Barakallah. Sai a kutsa. Ahsan, ahsan, barakallahu fik.
Amma nan kuma abin da ke basit ne wanda ke sai ba mun hankali ba ne.
Amma a nan kuma sai ya ce a ba magana hankali, sai can ya kutsa.
Wancan ne ya fi kamata a yi sai ba a yi ba.
Na'am.
Nan kuma inda ya kamata a sa hankali sai aka ce a'a.
Barakallah. To don haka shine, to ni wannan abin ya ja hankali na sosai.
Gaskiya ne malam.
Wannan ayar da ya kawo ya ce afala ya tadabbaruna alquran amma ala qulubin aqfaluha.
Qulubin aqfaluha. Allahu akbar.
Ko kuma shi zukatan mu akwai mukullai ne, an kulla zukatan mu da ba za mu iya yin tunani ba.
An kukkulle. Subhanallah. Allahu akbar.
Allah yana magana akan aql ne, ko ba haka ba? Allah yana magana akan a sa hankali a kalli al'amura ɗin nan. Na'am, ba muna nufin cewa hankali ya san komai ba, a'a, hankali bai san komai.
Iya da iyaka shi ma.
Hankali yana da iyaka kuma yana iya sano gano daidai kamar yadda yana iya gano kuskure, amma hankali yana da rawa da yake takawa wajen shi ma fahimtar addini, ko ba haka ba?
Haka ne. Gane. Haka ne. Kuma malam yanzu shi kaman Malam Ibn Taymiyyah zai iya yarda idan da ayar cewa misali illa bilisan qaumihi, a ce lisan ɗin nan wannan lisan ne na cikin baki, ba luga ba.
Barakallah, ahsan, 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 barakallah.
Zai iya yarda da haka?
Kaga lisan ɗin nan saboda muna da me ma'anar lisan?
Ai a zahiri harshe wannan wanda ke motsa shi nan.
Yani harshe, harshe wannan wani udu ne, udu ne, ko ba haka ba?
Aha, ƙwarai kuwa gaba ce.
Wani gaba ne daga cikin mutum, ko ba?
Sai a ce misali kowane annabi ana ba shi
Ko wani Allah in ya aiko shi sai ya tattara masa harasan mutanensa sai ya liƙa masa.
harshe sai haka ne?
Hankali ba, hankali ba, ko shi ba zai daɗa haka ba.
Ko shi ba zai yarda da haka ba. Kuma wannan
Kuma da za ka je ka tambaye shi ka ce shin yanzu misali ma'anar lisan, menene lisan?
yawwa,
Lisan, ma'anar lisan shine wannan, saboda harshe, saboda da shi ake wannan harshe.
yawwa, Yawwa.
Me isa aka ambaci yare da lisan?
Aha.
Saboda da harshe ake magana.
Ahsantum.
Harshe wato ai ba da harshe kuma kaɗai ake magana ba.
Ahsantum.
Harshe yana taimakawa wajen magana, amma ana yi ne nan ya ɗaga sama ya motsa nan, ko ba haka ba ne?
Ahsantum. Haka, haka.
Abubuwa ne da dama suke haɗuwa suke fita magana.
Da za a ƙyale shi ɗaya misali a fere waɗannan, a fere waɗannan leɓɓan guda biyu, to sai ya zamanto shi ma
Amma an na'am barakallah. Babu, shi ma ba zai komai ba. Rufin sama da ƙasa a cire su, shi ma harshen ba zai tasiri ba, ba abin da zai, ba zai ce komai ba.
akwai abin da ba zai iya faɗa ba.
Ko ba haka ba ne? Ashe bi lisani qaumihi ɗin nan kai ma Ibn Taymiyya ba za ka fassara, wato wannan ayat ta ja hankali na, tana da abubuwa.
Gaskiya malam dole ta ji hankali, lalle tana jan hankali gaya.
Ashe sai mu ce to shikenan ba annabin da za mu aiko shi face sai da menene? Sai an tattara masa harsunan, wato kuwa sai a je a ciro harshensa.
Sai an ba harshe, sai an yi yanko ƙila.
Kaga guduwa za a yi, wannan kuma ba mutum ba ne.
Kuma haka ai magana ce ta hankali a nan ko?
Na'am.
Hankali ba zai kai zuwa ga wancan ma'anar ba.
Barakallah. Kaga kenan.
To ya za a yi a ce wannan magana ta hankali ce amma kuma wacce kuma ba ta hankali ba?
Aha, ahsan, ahsan, ahsan. Idan muka sai mai tambaya mu ce ya Ibn Taymiyya, shin za ka fassara lisan da harshe irin wannan harshe da ake magana da shi?
Ahsantum.
Ma'ana kowane annabi sai Allah ya sa masa harshe adadin mutanen da ya zo da shi, sai mutane kowa sai ya ga harshensa a cikin bakin annabi.
Aha. Ahsan.
Kaga guduwa za a yi, wani wata halitta daban ta zo, ko ba haka ba ne?
Ka gani? Ƙwarai ko, ƙwarai kuwa.
Aha, to don haka sai zaka ci zai ce a ai lisan nan bi ma'ana menene? Lisan bi ma'ana lugha.
Aha. An tafi wani wajen.
Ah, ko ba haka bi ma'ana lugha. Wataƙila ka kawo mata wani aya musakka, ko ba haka ba.
Ƙwarai.
Amma ala ayi halin idan aka faɗi haka, in ka ce mana muna da ƙarina, eh mu ce ƙwarai kuwa da a hankalce ba zai yiwu ba.
Mhm.
Kuma ainihin harshe dai wannan gaba ɗin, amma saboda ainihin Larabawa suna ta magana harshe, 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 wato harshe yana daga wani ainihin gaba lamba ɗaya da take taimakawa wajen yin magana.
Mm. Mm.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ta yanda in mutum ya rasa harshe ya rasa magana.
Mm.
To don haka sai yare ma ake ambatarsa da harshe.
Ƙwarai. Mm.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Sai mu ce na'am, na'am, hannu da shi mutum yake in zai faɗi ya sa hannu, in zai tashi ya sa hannu, in zai kwanta ya sa hannu, in zai ci ya sa hannu, in ka kai duka ya sa hannu, ko me zai ya sa hannu. Don haka sai ake ambatar wato hannu wani ɓangare ne na jikin mutum mai ƙarfi wanda mutum yake, in mutum ba shi da hannu to ba shi da iko.
Na'am. Haka.
Da haka in za a ɗaura mutum ya aiki sai a ɗaura hannun.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shike, in aka ɗaure hannunsa shikenan an gama.
Ko wanda ba a so ya gudu ne aka ɗaura hannaye, an san ko gudu ya fara yi ba zai nisa ba.
Ko gudu ya ƙarshen te daga yayi gudun ya, kuma in ya je zai faɗi, in ya faɗi ba zai iya tashi ba.
Ƙwarai kuwa, kaga misali shi.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
A wato hannu in mutum ya rasa hannu ya rasa iko. Shi ma kamar haka ta lisan ɗin nan.
Ƙwarai, ƙwarai. Aha.
Don haka sai mutane sai suke ma aka koma larabci sai ake ambata ƙudura ma da yad.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Idan mutum ya rasa hannu ya rasa ƙarfi.
Mm.
Da haka sai zama kinaya ne akan iko.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Wannan fa ba mu zo ba shi amsa ba, kuma haka Ahlus sunna suka ba da amsa, ko ba haka ba?
Tukunna. Ƙwarai kuwa.
To ala halin a taƙaice, a taƙaicen taƙaicewa akwai maganganu da yawa gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya da yawa malam. Ai irin wannan maganganu suna haifar da wasu maganganu ma da yawa, abubuwa da yawa suna zuwa cikin ƙwaƙwalen mutane gaskiya.
Akwai maganganu da yawa. Na'am. Ƙwarai da gaske. To amma ala ayyi halin wannan aya da ya kawo guda biyu ta ja hankali, sai na ce wato ba ko ba komai wannan ayoyi guda biyu sai ban sanya aka yi kawo su ba, sun ba shi amsar abin da ya yi inkari.
Mm. Haka.
Ya ce ba za a fassara hannu da ainihin ƙudura ko ni'ima ba.
Ai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm. So dole sai hannu.
Sai ko ba haka ba, sai ya kawo wannan ayar akan hanawa, afala yatadabbaruna alquran, kuma ya kawo ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Kaga kenan bilisani qaumi kace ba zai a fassara shi da me ba, da harshe, irin harshe na magana. Yana nufin yare ne, yare ne na mutanen.
To har su hannun malam, har su hannun.
Ko ba don haka ko dai mu fassara lisan ɗin nan da ya tama kowane annabi Allah yana sa masa harasa, ko kuma ce a'a ai an saba magana ne da shi sai zaman har ana kinaya a kansa.
Mm. Mm. Aha.
In aka ce harshe mai ma'ana ana nufin yare. Don haka sai mu ce hannu ma an saba yanda aka saba, ko ba haka ba?
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
Don haka sai aka tafi in aka ce hannu ana nufin menene? Ana nufin iko, domin duk wanda ya rasa hannu ya rasa iko.
Mm. Kuma malam yanzu irin su Malam Ibn Taymiyyah, malam, ai malam ta maganar taku cewa ai wannan zai ta kama kansa da kansa, zai ta saɓa mabana ɗinsa, zai ta kama mabana ɗinsa.
Barakala, dama haka muka faɗa, haka muka faɗa. To shine mu na
Har hannun malam, yanzu har su hannun zai iya yardar cewa La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ya ce ya ce hannu, alhali shi yana itikadi cewa
A bayna yaday Allah tsakanin wata ba mamaki ba ne su ce ba.
a wurinsa iya can sama ne.
Wala ila sai ya zuro hannuwan duk sanda za a zauna wata kila ko ba. To ai an faɗi abubuwa da dama irin waɗannan abubuwa ɗin da mun muka rasa a ga ainihin abin nan ɗinsu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To a taƙaice akan magana ɗin nan gashi dai ainihin sifa ɗin akwai sifofi ma ai da ban faɗa ba.
Haka. Ƙwarai ƙwarai.
Akwai abin da daman abubuwan da suka faɗa na cewa waɗancan mushabbiha ɗin mujassima suke cewa Allah daga samansa kaza, ƙasansa kaza. Amma dai za mu ɗan taɓa wani abu in mun zo akan ainihin sura Allah ɗin kamar yadda suke faɗa.
Subhanallah. To da kyau. To da kyau, to da kyau malam, da kyau malam.
Na'am.
To algata malam, idan har ya tabbata, idan kamar wato shi wannan lissafin Ibn Taymiyyah, me zai jawo ne idan ya zamanto aka yi ithbatin cewa Allah iya da jiki? Me zai jawo in aka yarda cewa misali akwai waɗannan hannaye da ake faɗa cewa akwai su ƙuru-ƙuru, yadda kamar yadda Ibn Taymiyyah yake tawahhumin haka, yadda da hakan me zai jawo dangane da Allah subhanahu wa ta'ala?
To shi daman wannan kaman magana tare da amsar ta take.
Na'am.
Tuntuni maka da kuma kun fara mai jiki misali.
Haka.
Tun da daman kamar yadda akwai wani zama a nan da na yi bayani cewa yanzu da za ka jero ka ce misalin wani bawan Allah, ina da wani aboki misali sunansa Muhammad misali, ko ba haka ba, babansa sunansa Ahmad, yana da ƙanewa ne, yana da ƙanwa wance, mun yi karatu da shi, ya zo gidanmu mu je gidansu.
Na'am, na'am, na'am. Ƙwarai kun yi ta fassara masa. Haka. Kwanan nan ma ka
Amma daga kwanan nan ma kaza, kuma daga sai ka ce a ce sai ka ce a'a akuya ce misali. Ai ko baka faɗa ba daga kayi aka ka jero waɗannan abubuwan kawai mutum ne, ba sai ka ce mutum ba ne.
an san mutum ne.
To haka babu halittar da za ka ce yana da hannu, yana da ƙafa, yana da fuska, yana da kaza, yana da kaza, bai zama menene ba, bai zama jiki ba.
Ne.
To a taƙaice da kalma ɗaya, idan aka ce an tabbatar wa da Allah waɗannan siffofi, hannu a ce hannu ba ƙudura ake nufi ba, ha hannu dai, a ce fuska na'am fuska dai, ko ba haka ba ne, ko ƙafa ƙafa dai, to babu abin da zai mai da Allah, ko ka ce ba zai janyo Allah ya zama an sifanta shi da halitta ba, wannan dole ne ka sifanta Allah da halitta.
Ƙwarai kuwa. Dole ne, dole ne.
Na ɗaya kenan. Kuma ko ka ce Allah ba jiki ba ne, to Allah wannan abun jiki ka faɗa, jika mai da shi jiki.
Ya mai da shi jiki.
To kuma ma ballantana ma ya ce ma mun faɗa wannan siffofi sun zo, ko ba haka ba ne, kuma za mu faɗe su yanda suke, ko da za su zanyo a ce Allah jiki ne, mu bai dame mu ba, ma'ana shi a gurinsa ba matsala, to Allah ya zama jikin mana, ko ba haka ba ne.
Haka. Haka. Subhanallah.
A ina ne maganar da yake faɗa wannan? A cikin wannan littafinsa wato Alfatawal Kubra, juzi'i na 6, shafi na 546.
Da kyau. Na'am. Na'am.
Me yake cewa?
Da kyau.
Yake cewa wa in arada nafiya ma thabata bi nusus, yana raddi ne akan wanda ya ce ba zai ce ba zai daman shi duk ƙoƙarin yaƙinsa, in ka ce Allah ba shi da hannu, hannu haka hannu, to kai ne aboki, kai ne kafiri, kai ne dan bid'a, kai ne kaza a gurinsa kenan. Don haka sai yake cewa to wancan da yake cewa ɗin nan zai ce wai ba za a ce hannu bi ma'ana hannu dai a aka sani ba, a ƙudura.
Subhanallah. Haka.
Wanda zai ce ido ba ma'anar ido ba, a Allah yana ganin abin da ba abin da ya ɓoye gare shi.
Gani. Haka.
In ka ce fuska bi ma'ana Allah sama, Allah baya ƙare, Allah yana nan ko da yaushe.
Haka.
Don haka sai ce sai mu ce maka in arada nafiya ma thabata bin nusus wa haqiqatul aql aidan. Yace wai idan kana nufin ka ce zaka kore abin da ya tabbata da nassi cewa Allah yana da hannu,
Haka. Haka.
a gurinsa kuma nan sai ya ce wai menene wa haqiqatul aql, wai hankali ma ya tabbatar Allah yana da hannu. Ha sai mu ce a'a, ka cire hankali, banda hankali, banda hankali.
Tifka da warwara, tifka da warwara, tifka da warwara. Yawwa, tunda ya kore shi.
Hankali bai ce kai ma ka ce ba ma masala hankali ba.
Yawwa, shi ma ahsantum, ahsantum.
Don haka yanzu mu cire magana hankali a nan, ba hankali ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai, ahsantum.
Ko ba ka ba ne?
Tunda kama kansa da kansa yayi malam.
Na'am. Wa haqiqatul aql a can baya ya ce wa min aina yumkin lil aql.
La ilaha illallah.
Hankali ya ce ba harka ce ta hankali ba, ko ba haka ba ne?
Nan kuma
Don haka idan ka ce to wa haqiqatul aql, wai hankali ma ya tabbatar da waɗannan siffofin hannu hannu.
Sai mu ce a'a, han ban da hankali, hankali bai tabbatar da haka ba. Domin kai ma ka ce ba mas'ala hankali ba ce. To mu ba a yadda ka bi ba mas'ala hankali ba ce. Kakka kawo hankali, ka tsaya a nusus din. Na mu mun yadda da hankali, amma kai baka yadda da magana hankali a nan ba, to kakka kawo shi. Ɗaya kenan.
Yawwa, tunda shi bai yarda da shi ba.
Yake cewa wa haqiqatul aqli aidan, yake cewa mimma wasafa Allahu wa rasuluhu minhu wa lahu fa hadha haqqun. Wai idan kana son ka kore abin da ya tabbata a nassi, na ka kore abin da Allah ya siffanta kansa da shi.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Walahu yake ce fa hadha haqqun wa in summiya zalika tajsiman. Ce mu ba za mu kore abin da Allah ya tabbatar wa da kansa ba. Allah ya ce yana da hannu. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai.
Ko da
Hannu ya ce Allah ya ce yana da hannu. Mimma amilat aidina ya ce Allah yana da hannu.
saboda Saboda haka.
Ko ba haka ya ce to wannan nassi ya tabbatar. Sai yake cewa ko da wa in summiya zalika tajsiman, ko da an ce wannan tajsim ne, bi ma'ana ya janyo a ce Allah jiki ne.
Ko da hakan. Ah, subhanallah. Subhanallah.
Ya ce ba matsala.
Subhanallah, subhanallah.
Ah.
To Allah gata wala, insha Allah Allah ta'ala ya saka alkhairi insha Allah. Wannan shi kawo mu ƙarshen jalsar tamu, kuma da wannan muka kawo insha Allah za mu ƙara maimaitawa, za mu ɗora insha Allah a zama na gaba. Da haka kuma za mu yi sallama da masu kallon da sauraron mu. Allah gata wala, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Insha Allah masu kallon da sauraron wannan shirin mai albarka, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai addu'a ta gaba wasu insha Allah. Wassalam.